Zan iya gane su don sai da ɗan kakkama sunan wasu ma a ciki, ina ni ne fa suna ai su kashe kama muka zo, ai dole sai mun ban muku samfur. Sunansa dai na farko wanda ya da ɗan Mahamuda, da kuma ana ce wani Dogon Mofal da Cumish da kuma Garwal, ragowar kuma sun ɗan rarrafa fuskokinsu wasu.
Matashi Abdullahi Yusuf Maitama kenan, wanda 'yan daban nan suka sarewa hannu gaba ɗaya a unguwar Kan Karofi, a daidai lokacin da yake wa tashar GTR Hausa ƙarin haske dangane da wannan ibtila'i da ya same shi. Haka kuma Abdullahi Maitama, wanda aka fi sani da Abba, ya ƙara da cewa babu shakka an yi tataɓarza a wannan rana, amma dai yana neman ɗaukin mahukunta.
Eh, abin da ya faru ne, wasu 'yan daba ne suka shigo mana cikin unguwa, suka zo suka kore mu. Bacin sun kore mu, sai muka dawo muka ɗan tsaya a hanya muna ɗan irin mai da zance haka. To ashe ba su tafi ba, sai suka je suka ƙara dawowa, suka ƙara yi wani squad ɗin daban, suka lallaɓe haka. To mu kuma muna tsitse, kawai suna zuwa sai suka far mana da sara. To ina juyowa ni kuma an sari wani a kusa da ni, ya ihu ya gudu. Ni kuma ina juyowa aka kawo min sara, na sa hannu, ina sa hannun na karɓi, na yi sare na hannun, hannun bai yanke ba. Iya ƙara ka saran sai i cire min hannun gaba ɗaya. Ina juya zan gudu, a ƙara sara ta aka faɗa. Zan iya gane su don sai da ɗan kakkama sunan wasu ma a ciki, ina ni ne fa suna ai su kashe kama muka zo, ai dole sai mun ban muku samfur. Sunansa dai na farko wanda ya da ɗan Mahamuda, da kuma ana ce wani Dogon Mofal da Cumish da kuma Garwal, ragowar kuma sun ɗan rarrafa fuskokinsu wasu. Allah dai ya taimaka, yan unguwar tamu suka ga an ce ai an kashe ni ma, dan aka ce musu, suka fito da gudu. To da mutane suka ga an to da gudu an yi kansu, to shine sai suka gudu. Gaskiya dai mahukunta da nake ina neman alfarma da abi mun kadi na, saboda wayannan mutanen kuma dama an san su, ba wai yau suka fara yi ba, an daɗe suna yi. Dan hakan ma Allah ya taimaka mun samu nasarar kama mutum ɗaya babba daga cikinsu. To muna neman alfarmar hukumar 'yan sanda ta tsaya tsayin daka, saboda mun ji labarin wasu a cikin unguwar suna bibiyo wata hanya da suke so wannan da aka kama ɗin a sake shi.
A nata ɓangaren, mahaifiyar Abdullahi, wato Hajiya Zainab Maitama, ta tofa albarkacin bakinta dangane da roƙon da suke da shi ga mahukuntan.
Mun shiga cikin ruɗu da tashin hankali. Yaran nan shine babba da a cikin yaran nan, shine mai dan taimaka mana. Kawai muka ji an ce an zo mu da wani mugun labari, kawai an sa hannu lokaci ɗaya. Roƙon mu dai kawai a ciki, muna neman hukuma ta shiga ciki ta taimaka mana a samu a biya wa yaran nan hakkinsa. Don mu dai ba mu da shi, muna neman dai taimakon al'ummar Annabi da hukuma su samu su dan taimaka mana. Wannan yaro kuma Allah ya bashi lafiya.
A wannan gaba, shugaban ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano ya ɓara, wato Dr. Muhammad Sanusi Balarabe, wanda ya bayyana matsayarsu a kan wannan batu.
Daman ai tun da na gaya ma za mu bincika nan, mun zauna serious on meeting ne, mun zauna a matsayinmu na shugabannin ƙungiya a jiha, kuma mun zo mun zauna su da su ga ma sakatar muna tare da shi na unguwar Kan Karofin, mun sake zama da su da shugabannin unguwar su. Yau mun yi zama kuma da masu unguwanni gaba ɗaya nan kewayen su huɗu, da na Yakasai da Yakasai B da na Kan Karofi da na Dirmin Zungura, duk mun zama da su zo mu sami maslaha, saboda abin yana so da wani dimension ne daban. Kuma shi wanda muke kyautata zaton yayi saran nan, shi ma an kama shi yana hannu. Da haka muna da nasara ƙwarai da gaske akan wannan case ɗin. Da abin da ake faɗa wani abu ne da yanzu ya zo hannu, kuma in ma da suwa duk dai abin da za a yi, Allah za mu tsaya a yi bincike na adalci. In ba shi ba za mu mai shari mu ce shi yayi ba, saboda ba mu abin da za mu yi genin in mun mai shari. Amma dai kusan cewa daman shi tsohon mai laifi ne, kuma ya yanke wa a nan unguwar, ya yanke wa mutane wajen mutum huɗu, yau na samu labari a tarihinsa.
Domin sauraro, ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin halin da ake ciki, domin kuwa za mu ci gaba da bibiyar wannan batu kamar yadda muka alkawarta a baya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.